Wannan haɗi ne na musamman ga waɗanda istimna'i ya haifar musu da matsaloli na raunin mazakuta, ƙanƙancewar gaba, saurin kawowa da kuma raunin jiki. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyya ba'dahu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Ina wa kowa da kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Istimna'i, wanda da Turanci ake kira da masturbation ko kuma zinar hannu da Hausa, shine mutum ya riƙa wasa da gabansa, ma'ana ya riƙa wasa da azzakarinsa, ko dai ta hanyar amfani da tafin hannunsa ko hanyar amfani da sabulu, ko ya riƙa goga shi a wani abu, ko ya riƙa goga shi a kan katifa, ko dai wani abu makamancin wannan wanda za ta sa har maniyyi ya fita daga jikinsa. To wannan ake kira da istimna'i, wanda kamar yadda kuka sani haramun ne a Musulunci, kuma yana ɗauke da illoli waɗanda idan mutum ya jima yana aikata shi zai iya samun waɗannan illoli, wanda a wannan tasha mai albarka mun sha kawo bayanai a kansa, hanyoyin kauce masa da kuma hanyoyin waraka da mutum zai bi bayan ya daina aikata shi. To a yau ma ga mu ɗauke da wata fa'ida ɓangaren raunin mazakuta wanda aka samu sanadiyyar istimna'i, kamar saurin kawowa, rashin ƙarfin gaba, rashin iya biya ma iyali buƙata, tsinkewar maniyyi, ƙanƙancewar gaba da rashin jima'i fiye da sau biyu a dare. In dai ka samu matsalar ka ne sanadiyyar aikata istimna'i, wannan fa'idar ka yi ƙoƙari ka haɗa ta, ka jarabta ta, insha Allahu za ka samu waraka kuma za ka samu biyan buƙata a wajen Allah Subhanahu wa ta'ala. Ba tare da ɓata lokaci ba, abubuwan da kake buƙata abubuwa ne ga su kamar haka. Abu na farko shine za a samo ciyawar za'afaran cokali 2, za a samo garin girfa cokali 1, za a samo garin kanumfari cokali 5, za a samo garin yansun cokali 2, za a samo garin fijil cokali 2. Waɗannan abubuwa dukkaninsu ana samun su a Islamic chemist. Bayan an samo su, za a haɗe su guri guda. Idan waɗansu an samo garin, wasu kuma 'ya'yan, ko duk 'ya'yan aka samu, za a dake su sai sun zama gari. Za a haɗe su guri ɗaya a gauraya. Za a riƙa ɗiban wannan haɗi ƙaramin cokali ana zubawa a ruwan shayi Lipton, shayi ba madara, ana sha da safe, sannan a sha da daddare, sau biyu a rana. Za a riƙa shan wannan haɗi har waɗannan adadi da aka haɗa ya ƙare. To insha Allahu idan aka haɗa wannan, in dai ɓangaren matsaloli ne waɗanda istimna'i ya haifar waɗanda muka lissafa, ana samun waraka kuma a rabu da su baki ɗaya. Sannan insha Allahu, kamar yadda mata suna yawan tambaya ta, shin za mu iya amfani da fa'idojin da ake bayarwa na istimna'i ɓangaren maza, ko ko akwai namu na musamman? To alhamdulillah, akwai nasu na musamman, wanda kamar yadda na gaya muku, in dai ana buƙatar fa'ida ko wace iriya ce, za a riƙa iya faɗa mana ita, insha Allah za mu yi ƙoƙari mu kawo. To sanadiyar tambaya da ake, insha Allah akwai fa'ida ta ɓangaren mata wanda za mu kawo ta nan gaba insha Allah. Saboda haka, domin kasancewa da shirye-shiryenmu da kuma samun fa'idojinmu muhimmai a duk lokacin da muka ɗora su, kar a manta a danna subscribe, sannan a danna alamar ƙararrawa ta kusa da shi, wanda shine zai baka damar samun sanarwa a duk lokacin da muka aje sabon shirinmu. Waɗanda suke da tambaya ko ƙarin bayani ko shawara ko neman magani daga wajenmu, za su iya tuntuɓar mu ta nambar mu ta WhatsApp ko su ajiye mana ta akwatin aje saƙonni. Waɗanda suke son shiga group namu, akwai link a description, za su iya duba domin kasancewa cikin wannan group namu mai albarka. Sannan kar a manta a tura wa 'yan uwa da abokan arziki ta ɓangaren WhatsApp ko kuma Facebook, domin akwai 'yan uwa da suka aikata wannan suna biɗar magani. Tura musu wannan zai zama kamar jihadi ne, gaba ɗaya mu gudu tare mu tsira tare. Allah ya sa mu dace. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.